Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar PDP ta yi karin haske kan dambaruwar shari'a da ake yi kan sahihancin takarar Sheikh Ali Isa Pantami a jihar Gombe. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar PDP ta yi bayani kan saida tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin samani Farfesa Ali Isa Pantami a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a 2027. PDP ta ce tana jiran hukuncin kotu domin kawo ƙarshen rikici da ya biyo bayan fitowar Sheikh Ali Isa Pantami a matsayin ɗan takarar gwamna na jihar Gombe. Leadership ta rawaito cewa Pantami, wadda ya kasance memba a jam'iyyar APC, ya sauya sheka zuwa PDP a watan Mayu kafin lashe tiketin takarar gwamna. Sai dai wasu jigajigan PDP da suka yi adawa da sauya shekar tasa da kuma nasararsa sun garzaya kotu domin kalubalantar sakamakon zaɓen fidda gwani. Binciken da jam'iyyar Nigerian Tribune ta gudanar ya nuna cewa bayan ga rikicin Gombe, PDP ta gudanar da zaɓukan fidda gwani cikin lumana a mafi yawan jihohi. An bayyana cewa galibin 'yan takarar jam'iyyar, ciki har da ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Sandy Onor, sun fito ne ta hanyar maslaha. Mai magana da yawun PDP na ƙasa, Honorable Jungudo Haruna Muhammad, ya ce jam'iyyar ba ta da wata matsala tiketi ko rikici da zai buƙaci kafa kwamitin sulhu. Ya ce, "Muna gudanar da sahihancin tsari a dukkan jihohi. Wannan ita ce sabuwar PDP. Ba mu maye gurbin sunan wadda ya yi nasara ba, kuma ba mu tilasawa kowa ya janye ba." Jungudo ya bayyana cewa PDP ta riga ta mika sunayen 'yan takara na shugaban ƙasa na majalisar tarayya zuwa shafin hukumar INEC mai zaman kanta ta ƙasa. Ya ce, "Mu ba APC ba ne, ba mu sauya sunan kowa ba, saboda haka ba mu buƙatar kwamitin sulhu. Tsarinmu ya kasance cikin adalci da gaskiya." Sai dai ya tabbatar da cewa har yanzu ana jiran hukuncin kotu kan shari'ar da ta shafi takarar Sheikh Ali Isa Pantami. "Shari'ar Gombe, kotu ta ɗage hukunci, muna jiran. Bayan wannan ba mu da wata matsala game da sakamakon zaɓen fidda gwani," in ji shi. Har ila yau, ɓangaren PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ya kuma fitar da Muhammad Yayari a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Gombe. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.